Kano. Sannan kuma yanzu haka ina da yara biyu, mace da namiji, ina da aure. Shine.
Masha Allah. A shekarun Abdul Sahiru nawa ne?
To, shekara ta 30 a duniya.
Na'am, shekara 30. Masha Allah. To Abdul, ya aka yi da farkon farawa aka tsinci kai a masana'antar shirya fina-finai?
To, alhamdulillah, kamar yadda na sha faɗa da yawa daga cikin interviews da ake mini, shine dalilin da ya sa na shiga harkar fina-finai, ko in ce masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, shine saboda ina son na kasance ni ma na dogara da kaina. Misali, kamar yadda kai yanzu ɗan jarida ne, ka wanko ƙafanka ka zo gidan rediyon ku domin ka yi aiki, ka samu halak ɗinka a biya ka, kuma kana da ra'ayin wannan, sannan ka ga za ka iya. To ni ma shine dalilin da ya sa na fara fim. Ina son dogara da kaina, a ce yau ina da sana'a da nake yi misali, though ina kasuwanci. Amma sai na ga kuma to bari wannan ma ina da son na yi kuma na ga zan iya. Sannan shi ma sana'a ne. So shi ya sa na ce to bari in shiga cikin masana'antar shirye-shiryen fina-finai ta Kannywood.
To kamar a wace shekara Malam Abdul ya tsinci kanshi a wannan masana'anta?
That was 2018.
Na'am.
Yeah.
Shekara ta 2018 aka fara.
Na fara fitowa a fina-finai.
Na'am, amma shiga cikin sha'anin fa misali?
Eh, shiga cikin sha'anin kamar in fara fitowa a fim?
Na'am, kamar yaushe ka fara ƙoƙarin struggle na fadawa cikin harkar kafin ka fara fim ɗin?
Gaskiya ni abin nawa akwai like, zan ce akwai wani abu na ban mamaki a ciki. Misali, wayanda suka sani lokacin da nake so in fara da yadda na zama yanzu, suna mamaki yadda aka yi. Saboda gaskiya da fara yin sha'awar in fara fim, da fara yin fim ɗina, gabaki ɗaya bai fi sati ɗaya ba. Ka gane? Misali, saɓanin wasu za ka ga suna son su yi fim ɗin sai sun shafa lokaci mai tsawo sannan za su sa a fara sa su a fim. Ya, ba wai ni ina da wani personality na daban ba ne ba, no, Allah ne kowa da yake tsara mai rayuwar shi. Misali, lokacin da na fara sha'awar ina son yin fim, to akwai wata baiwar Allah sunanta Rukayya Dawayya. Mutane sun san ta. So ita Rukayya Dawayya ƙawar yayata ce. So saboda haka sai yayata take gaya wa Rukayya Dawayya, take ce mata ai tana da wani ƙani sunan shi Abdulaziz. Ita kawai tana son in shiga fim. Ni kuma ban taɓa mata magana ina son in yi fim ba lokacin. Saboda ta ce ina da structure na jarumai waye da sauransu. So sai Rukayya Dawayya a lokacin za ta yi wata waƙa, sunan waƙa Hamdiyya. Ko in ce fim. Saboda haka sai suka kira ni suka ce ai a zo Kano Club za a yi wai waƙa. You know? Na ce waƙa kuma? Aka ce shikenan. Na je kamar wasa, shikenan sai aka yi. Daman already ina da son abin a zuciya na amma ban taɓa faɗa wani ba. Ita kanta yayata Jamila ban gaya mata ba. Ka gane? Kawai I don't know. Ka gane? Shikenan muka yi waƙar, daga nan kawai sai na fara fim. Daman kuma ina da son in yi.
Wannan yaushe kenan, a shekara ta dubu biyu Shekara ta 2018.
Da 18. Eh.
2018.
Farkonta.
Na'am. Farko farko. Masha Allah. To misali Abdul, baka da wani alaƙa ga misali kamar da ka faɗa, wanda suke sha'awar fim sun taso misali tun suna ƙanana suna sha'awar abin ko wani abu makamancin haka. Kai da tuntuni dama baka da wani sha'awar a harkar abin da ya shafi abin, abin ne ya zo ya same ka kenan?
Eh, gaskiya ni da na taso, abin da na taso a gida nake yi shine karatu. Karatu gaskiya, don ba ma zuwa ko nan da nan in ba karatu ba a gida. So kawai dai karatu na san muna yi. So kuma ka san kowa da yadda Allah yake tsara mai rayuwar shi kamar yadda na faɗa. So
To amma misali kana ƙarami, kowa za ka ga yana so ya zama wani abu misali har zuwa tasowarsa. Kai menene wannan inspiration ɗin naka?
Eh, ni abin da nake so na zama lokacin ina ƙarami, ina son ball. Ina son ball. Saboda haka a lokacin Allah bai yi zan zama ɗan ƙwallo ba. Ka gane? Amma na iya ball sosai. Dan ba wanda ma bai tunanin da ball zan ci abinci ko ball zai zama min sana'a na ba. So a lokacin duka tunanina baller zan zama. So sai kuma Allah ya canza abin na koma artist.
Masha Allah. Ka fara harkar kamar yadda ka faɗa cewa sha'ani da lamari na cikin Kannywood a shekarar ta 2018. Da me aka fara?
Da fim.
Wani fim?
Hamdiyya.
Na Rukayya Dawayya.
Na Rukayya Dawayya.
Me ka fito a cikin wannan fim, a wani matsayi, wace rawa ka taka?
Eh, na taka rawa a matsayi da yake jaruman mu biyar ne. Ni Ramad, sorry, ni Nuhu Abdullahi, Garzali Miko, Abdul M Sharif da Musbahu AK Amfara. So mu biyar ne. Mun fito a matsayin waɗanda suke a competition na neman aurenta.
Gasa.
Yes, gasa ya. Eh.
To daga wannan kuma ina so mu fara ne a hankali a hankali domin na san mutane sun ƙagu su ji mun faɗa cikin Kwana 90 sama sama. To Abdul, a bayan an yi fim ɗin Hamdiya, sai kuma aka shiga ne?
Eh, sai kuma Kukan Kurciya. Eh, Kukan Kurciya series ne na 'yan China. Eh, na ƙasar China ne suka ba da, so aka sani a ciki. A lokacin ya na taka rawa a cikin Kukan Kurciya. So daga Kukan Kurciya sai Ɗan Bilalu wanda muka yi da Bosho. A lokacin dai fina-finai biyar ne. Ka gane? So daga ne fina-finai biyar gaskiya sai ma ban ci gaba da yin fim ɗin ba. Kawai kuma sai na ci gaba da wasu harkokina daban. Wallahi ni dai ban sani ba. Kawai ni na gama bana yin fim ɗin. Kuma ba wai kira ne ba a yi ba. Ya, kawai dai na san na yi fim a lokacin kuma mutane wasu, especially waƙar nan ta Hamdiya. Mutane a lokacin sai a dinga tare ni ana cewa Hamdiya me Hamdiya, you know, irin wannan abu. So daga baya kuma gaskiya ban ƙara fim ba sai da a kusan ƙarshen 2018 ma ya zo, sai da ma ta shiga, aka shiga 2019. Sannan ma na zo wani producer ya kira ni ya bani script. Sunan shi Abban Yiko. Muka wani script, sorry, muka wani aiki sunan shi Gimbiya Sailuba.
Na'am. To, a wannan mataki na farko da muka samu muka tattauna, a bisa fahimtar zancenka da ni da masu sauraro, fim shine ya zaɓi Abdul Sahir, ba Abdul Sahir ne ya zaɓi fim ba.
Ni ma na zaɓi fim maza. Misali, ni ma na zaɓi tunda a lokacin kafin a mun magana a ce ana son na zama ko in zo in yi wani aiki a cikin fim ɗin. Daman na ji ina son na yi. Kawai dai ba wanda na taɓa faɗa wani. Eh, ban taɓa faɗa wani cewa ina son na yi fim ba. Misali. Kuma sai Allah ya sa mata a zuciyarta, ita yayar tawa, sai ta faɗa wa ƙawarta. Ita kuma ƙawarta ta ce to shikenan in zo a yi. Sai aka kira ni, ni ban ma sani ba. Ka gane ai?
Wato yanzu za a ce Abdul Sahir kamar ya ci daga kwance kenan, ku masu uwa gindin murhu kai da kuka shiga babu wani, misali phase ɗin nan da ake bi na a sha wuya, a sha rana, a sha kaza. Sun ku kuna kwance kuka samu damar kenan.
To, ka san Allah ya ce narfa'u darajatin man nasha. Allah ya ce mu muke ɗaukaka darajar wanda muka ga dama. Ka gane? So in Allah ya ce shi yake yin abu, a lokacin da ya wannan abun ba buƙatar sai ka bi hanyar da kowa yake bi. In ya ga dama zai zaɓa ma ka bi ta nan, in ya ga zaɓa ma. Eh, akwai wanda ma hanyar ma da ya bi shi ta fi tawa sauƙi. Ka fahimce ni? Wani kuma na fi shi samun sauƙi haka, ka gane ko? So ga zan ce gaskiya na sha wahala ba da na fara. Amma lokacin da na fara kuma sai ya zamana a cikin da na fara ɗin challenge ɗin suka fara zuwa ta kan ƙalubalillika ake cewa ƙalubale, ƙalubale. Eh, a lokacin kuma sai suka fara zuwa.
Kafin mu zo zuwa ga ƙalubale, Abdul Sahir, ka taka rawa gagaruma a cikin fim ɗin Kwana 90. Yaya aka yi aka samu tun daga farkon fari aka tsinci kai a cikin shirin Kwana 90?
To, shirin Kwana 90 abin da ke faruwa, ko in ce abin da ya faru shine, a lokacin akwai wani Aminu. Yana aiki a gidan rediyo, a gidan TV Arewa 24. So Aminu yana da lamba na, sai ya kira ni lokacin ina Kaduna, na je Kaduna, mun je wani aiki. Sai ya kira ni sai ya ce, "Abdul, kana Kano?" Sai na ce mai, "No, bana Kano." Sai ya ce min to in zan iya zuwa gobe in Allah ya kai mu da safe in zo Arewa 24, akwai audition da za a yi na wani sabon program da za su fara yi.
Gwaji kenan.
Eh. So a lokacin ni na yi tunanin ma Daɗin Kowa ne, tunda lokacin Daɗin Kowa ake yi. Ina ji shi kaɗai ne a Arewa 24 ake yi series.
Shiri mai dogon zango ba?
Eh, shiri mai dogon zango. So sai na ce mai to shikenan. Ai kuwa da safe, saboda na ga 'yan Daɗin Kowa a lokacin mutane sun sassan su. Ka gane? Sai na ta jin daɗi, like ni ma an kira ni zan zama ɗan Daɗin Kowa shi. Yes, so sai na baro Kaduna. A daren na je na samu daraktan aikin da muke yi.
Na ba shi uzuri, na ce mai don Allah ya haƙuri, zan je Kano, amma a gobe zan dawo, Allah ya kai mu. A daren na dawo Kano. A wannan dare ina ji ya kira ni ƙarfe 7 na dare. Ina ji ƙarfe 8:30 na bar Kaduna. Daga a wannan lokacin da wajen 10:30 haka nan na shigo Kano, 10:30, 11 na zo Kano. Da na yi bacci, washe gari da safe na tashi na tafi Arewa, kusan ƙarfe 7 na safe na je Arewa 24. Amma da na je na ga mutane sun fi 500, sun fi 1000 wallahi. Sun cika gidan Arewa 24 waje, ciki da waje. Ka gane? Kowa yana son a ɗauke shi. Da na je sai na ga waɗanda sun daɗe a Kannywood, sun daɗe suna fim. Wasu ma sun haife ni, in ana haifan mutum a sana'a su sun haife ni. Like manya manyan jarumai kenan.
Na gane.
Sai abin sai na ji tsoro gaskiya. Sai nake ganin ai kamar ba zan ma ci ba. Saboda ga wasu, ga wani, ga wani, ga wani, ya za a ce in zo in ci kawai. Sai na kira shi dai a waya tunda shi ya kira ni, na ce mai ga ni a bakin gate. Shikenan sai ya zo, sai ya shigo da ni. Da aka shiga da ni aka kai ni reception na zauna. So aka ɗauko script aka bani. Da aka ban script na karanta, aka kira wanda za a kira ko aka kira shi, nima aka kira ni, na je na yi audition. So a wannan lokacin audition ɗin da na yi, audition ɗin Sahabi na yi. Da ni ne Sahabi. Ka gane?
A Kwana 90.
Eh, da ni ne Sahabi, wannan ɗan jarida. Mai bin ƙwaƙwaf ake cewa? Sorry.
Ka zo gidan jarida ba?
Eh. Shi ne, da ni aka ba Sahabi. So sai suka ga cewa ai Sahabi like bai dace da ni ba. Sai aka bani role ɗin Malam Ali Lecturer a wannan lokacin.
Me kake ganin an duba yasa aka ba?
Eh, abin da ya sa, kusan duk wanda yake kallon Kwana 90 zai ce duk wanda aka ɗaura a role ɗin shi ya yi fitting wannan role ɗin. Ba wai don halinka ne haka ba. Misali, ai Yawale ba kurma ba ne, ba baya abin kurma kurma a gaske. Normal yake maganarsa. Ka gane? Amma sai aka ga wannan role ɗin zai kyau da shi kuma ya hau shi sosai. Rayya ai a gaske ba doluwa ba ce ba. Ka gane? Amma aka bata misali, Malam Ali ba ɗan iska ba ne ba a gaske. Aka ba shi role ɗin Malam Ali. Ka fahimce ni? So abin da ya suka duba shine na farko abin da ya sa ba a bar role ɗin Sahabi ba, sun yi magana cewa Sahabi Madugu mahaifin shi talaka ne sosai. Ka gane, lokacin ba su da cin yau bare na gobe. Sannan kuma shi kanshi Sahabin ana son a gan shi like, ya zan cewa abin ba wai ɗan gidan, in aka kalli za a ce wannan ɗan gidan masu kuɗi ba ne ba. Ka gane ko? Za a ce eh ɗan wannan mutumin ne. So sai suka ce in aka sa Malam Ali a role ɗin Sahabi, mutane za su ce ai Malam Ali bai dace da gidan nan ba. Misali su kuma suna son su komai
Saboda shi Malam Ali
naturally. Ba magana ba, a'a, su abin da suka faɗa kenan. Ka gane? Misali a gaske.
Kamar Yakubu shi ne kuma je ne.
Ka gane ko? So sai suka canza. Tunda suna son komai su yi shi naturally. Ka fahimce ni?
A gan shi kamar hakika.
Kamar hakika, ka gane? Shi yasa suka canza. So sai suka ce to ai misali shi kuma Malam Ali ya ɗan yi kalan ɗan mai ɗan soyayya soyayya. Lover boy. Ka gane? Misali. Ka gane? Eh, misali, a ka gane? Malam Ali ya ɗan yi kalan ɗan marasa ji marasa ji misali. Sai aka ce to shikenan bari a ba Malam Ali lecturer. Irin young lecturer haka ne. Ka san a universities ma ba a rasa irin su Malam Ali yara da za ka suna lecturer.
Matasa haka.
Yawa, to irin wannan abu.
Masha Allah. To da aka tsinci kai a Kwana 90, Abdul Sahir, yaya aka ji?
Gaskiya da na tsinci kaina a Kwana 90, na san daɗin ɗaukaka sannan na san wahalarta. Tun daga lokacin da na fara Kwana 90 har yanzu maganar da nake maka, na san daɗin ɗaukaka daidai wadda Allah ya azurta ni da ita. Sannan kuma na san wahalarta. Abin da ya sa na ce haka shine, wani lokacin za ka ga yadda mutane suke wa mutum, in sun gan ka kamar za su haɗiye ka, suna son ka. Ni wallahi ni wannan abin ya burge ni. Ka gane? Like ni ina son mutane, so in na ga yadda mutane suke mun, especially ƙananan yara. Ka gane? In na ga suke mun Malam Ali irin wannan abu, su zo su ta ɗane ni, mu ta hira. Ka gane? In sun gan ni irin wannan abun. So wannan shine daɗinta da na ji. Ɗaukaka. Wahalarta kuma shine ba ka da hutu. Like Rayuwanka kusan ka saiwa da al'umma ita. Yanzu ba damar misali na ina kan hanya, misali in ga mai rake, in ce mai, "Mai rake, yanka min rake," misali in ɗan tsaya a bakin titi, in zauna ma akan benci a bakin titi in sha raken nan. Lalle lalle to ba zan yi minti 10 ban Allah da sai an mun hoto ko bidiyo an yi posting.
Ba za ka iya rayuwa kamar kowa ba kenan.
Ba zan iya ba. Ka fahimci ni? Like I sold my life to the people. Like yeah, so irin wannan abun gaskiya na da wahala. Ka fahimci ni? Dan akwai, ba zan manta ba, akwai lokacin da na kai mota na wanki. So sai wani aboki na zo office ina, da ya zo sai na ce mai da Allah ya ɗauke ni ya kai ni in je in ɗauko mota na a gurin wankin mota a mashin ɗin shi. Ba dai su ba, normal mashin roba roba. Wallahi ina gaya maka, daga office ina zuwa inda ake wanke motan nan bai fi, in a ƙafa ne bai fi kai tafiyar minti 2 ba, kawai kwana za ka sha. Wallahi in gaya maka, within 1 minute kawai na hau mashin ɗin nashi ya sha kwana, wallahi har an mun bidiyo. Har an mun bidiyo, har an yi posting.
An watsa.
Har an watsa ga Malam Ali da jallabiya akan mashin. Wallahi azum ina gaya maka Allah. Ka gane? So irin wannan abun kaga ba mugun abu ne ba. Ka gane? So sai ya zamana duk abin da ka yi, like mutane komai idonsu yana kanka. Ba zai yi kai wani abu. Ka gane? 'Yan adam ne mu. Dole za mu yi kuskure. Ka gane? So wani lokacin in kai kuskure sai a yi exaggeration a kambama shi, a nuna ai wane, kuma mu ba ma'asumai ba ne, dole muna zunubi.
Gaskiya ne.
Ka gane? So irin wannan, kaga wannan wahalar ɗaukaka ce. Sannan kuma at other hand side, other side, like akwai kuma daɗin shi. Yana da daɗi, akwai masoya, akwai arziki, akwai nasarori da yawa a ciki, sannan kuma akwai wahala.
Gaskiya ne. To Malam Ali, bara mu ɗan jingine Kwana 90, amma za mu dawo saboda tasirin shi a cikin rayuwarka da kuma career ɗinka. Malam Ali na Kwana 90, wanda hakikanin sunansa shine Abdul Sahir. Akwai waƙoƙi da ake ji kuma ake jin muryarka. Wasu suna mamakin cewar shin kai ne wannan ko kuma ba kai ba ne ba. Ga mu ga masu sauraro.
To, abin mamaki dai mutane suna tambaya ta cewa dama kana waƙa, are you a musician, this and that. Yeah, ina waƙa. Daga baya bayan na fara fim, na zo kuma na fara waƙa gaskiya. Ka gane? So ina waƙa sosai, ina waƙan soyayya, ina waƙan biki, ina waƙoƙi da yawa dai iri iri. Yeah. So ina waƙa.
Yaushe ka fara waƙa?
Na fara waƙa farkon, sorry, waje tsakiyar 2020.
Shekarar da ta gabata.
Shekarar da ta gabata. Eh.
Daga ina aka samu interest, jin sha'awar cewa da waƙa, Malam Ali?
To, a inda na sami interest na ina son in yi waƙa shine, na yi makaranta ta addini. Yes, so kuma makarantar da na yi akwai littattafai waɗanda muke lokacin, akwai su Ishiriniya, su Alburda, su Kulasa, you know. So irin wannan littattafan da waƙa ake yin su. Ka gane? Saboda haka tun daga wannan lokacin, ni a lokacin a makaranta ina ɗaya daga cikin waɗanda ake cewa muna da murya mu fito cikin mutane mu yi musu yabo. Like, ka gane? So daga baya, bayan ina zaune wata rana a ɗaki, bayan na fara fim, misali, sai na yi waƙa. Ina zaune, akwai wani mawaƙi ana ce mai Namenj. Sai na ji ya yi wata waƙa wadda ake cewa sai wata rana ya yi cover ɗin wata waƙa. Ina jin waƙar sai na cire, sai ni ma sai na yi. Sai na ji ma to ai ni yadda ma na yi ma ya fi nashi daɗi. Ka gane? Shikenan da na ji haka sai na kira wani abokina, sai nake gaya mai, sai nake ce mai, ka anya ba zan yi waƙa ba? Sai ya ce mun ai akwai studio, ya san inda studio suke a Zoo Road. Shikenan ya zo ya ɗauke ni muka je studio aka min kiɗa. Aka min kiɗa sai na ɗaura, sai na ji waƙa ta yi daɗi. Kamar ma dama ina waƙa. Ka gane? Kawai dai sun ɗan guiding ɗina ne in bi kiɗa, ka gane, kan in sauka daga kan layi waye waye haka. So daga nan wannan waƙa guda ɗaya, daga nan kawai kuma sai na ci gaba da yin waƙa.
Wace waƙa ka fara yi?
Eh, wata waƙa ce wadda ake ce mata, ni na manta waƙa wallahi.
Zuwa
Tawa, sorry, Tawa sunanta.
To, Abdul, zuwa yanzu ka yi waƙoƙi kamar guda nawa?
Zuwa yanzu na yi waƙoƙi Guda bakwai.
Bakwai. To yanzu a mizani da fim da waƙa, wanne za a fi, wanne ne awon ya fi nauyi a wajenka?
Kamar ya? Wanne na fi so?
Na.
Ni duk ina son su. Duk ina son su. Haka ko in ce na fi son waƙa, wani kuma ya ce to tunda duk ina son su. In na ce na fi son fim, so duka ra'ayina ne, ina da ra'ayi kuma ina da talent na wannan. So duka ina son su, ban san wanne na fi so ba.
Gaskiya ne. To bara mu shaƙata daga ɗaya daga cikin waƙoƙin Abdul Malam Ali a Kwana 90. Alabashi idan mun dawo sai mu ɗora.
Akwai wata waƙar ka da na gani ka je gidan biki, wani bidiyon ka kana ta tika rawa.
Eh, ai tika rawa muke, ko sa ba da muke ji ai.
Wannan zuwa ce. Zuwa ce ta ma wani amshi.
Eh, zuwa ce. Ina buƙatar hutu, ina so in yi bacci, ina so in ci abinci, sannan kuma ina yin shirin fina-finan da suka ganni a ciki suka ga suna so na. Dole ba koyaushe nake da lokacin chat ba, ba koyaushe nake da lokacin karɓar ziyara ko baƙi ba, kuma ba koyaushe nake da lokacin zuwa ziyara ba. So wannan ƙalubalen guda biyu su ne ƙalubalen da na fuskanta dai so far da zan iya faɗa.
Wasu irin nasarori za a iya ƙirgawa tun da aka fara zuwa yanzu?
Wow, gaskiya nasarorin nan suna da yawa. Nasara ta farko, babban nasarar da na samu shine alhamdulillah ina ƙaunar ku masoyana. Na samu soyayyar masoya. Mutane suna matuƙar ƙaunata sosai da sosai. Wato lokacin da na fara role ɗin Malam Ali sai nake tunanin kamar mutane za su tsane ni. Saboda na duba role ɗin is a negative role. So sai na ga ba haka ba ne. Mutane suna so na. Mutane sun gane cewa Malam Ali ɗabi'a shi ta fim ba gaske ba ne ba. So suna ƙaunata sosai, sosai da sosai. Idan na haɗu da mutane, wallahi ban san adadinsu ba da suka ce, "Malam Ali, wallahi dan kai muke kallon Kwana 90." Ban san adadinsu ba. Ka gane? So da yawa. Wannan nasara ta farko kenan. Nasara ta biyu, na samu arziki, alhamdulillah. Arziki, alhamdulillah.
To, Malam Ali, wani abinci Malam Ali na Kwana 90 ba shi ba, Abdulaziz Sadiq, wani abinci ya fi so?
To gaskiya ni dai abincin da na fi so, ai na mun wannan tambaya, ni shinkafa da wake nake so. Shinkafa da wake ko da mai da yaji ko da miya, kuma dai da mai, indai ko da jollof. Indai akwai shinkafa da wake mix a ciki, yes. Aha.
Da manja ko man gyaɗa?
Ko da mai, indai shinkafa da wake, indai akwai shinkafar akwai waken, so zan ci.
Malam Ali yana cin yaji da yawa ne?
A'a, ba na cin yaji da yawa sosai gaskiya.
Wani lemo aka fi so?
Ba na shan lemo ne. Ya, ina watching diet ɗina, so ba na shan lemo, ruwa nake sha ne.
Wani irin ruwa aka fi amfani da shi?
Eh, ruwan, ai kar in faɗi ruwan da nake so in musu talla.
To, wani irin wasa aka fi so?
Wasan da na fi so ƙwallon ƙafa.
Ƙwallon ƙafa.
Eh.
Ina aka fi so a je a ɗan huta?
Hutawa ko? To inda nake son na je na huta gaskiya, ina son na je Brazil.
Ƙasar Brazil.
Eh, ƙasar Brazil ba.
Wane ne jarumin da Malam Ali yake so a masana'antar Kannywood?
Wanda nake so?
Na.
Kowa ina son shi amma na fi son Malam Ali.
Kai kanka ke.
Ina son kowa amma na fi son Malam Ali na Kwana 90.
Wace jaruma aka fi ƙauna a cikin fina-finai na Kannywood baki ɗaya?
Dukkansu ina son su, ni ban san wacce na fi so ba amma Fa'iza ta fi burge ni.
Kwana 90. Kar fa a ce 'yar gida ake.
A'a, misali dukkansu ina son su amma ga wacce ta fi burge ni.
Na. To, wane fim aka fi so tun da aka taso a Kannywood aka kalla tun yanzu ko a da ɗin?
Fim ɗin da na fi so a Kannywood, Duhu ga Duhu ga Haske.
Na.
Wanda Adamu ya shi da Indomie.
Na. Yes. Wace waƙa aka fi ƙauna?
Waƙa da na fi ƙauna? Rana da Wata, waƙar Sahir Abdul.
Wadda ka rera?
Wadda na rera.
Wane fim aka fi so?
Fim ɗin duka ina son, dukkan fina-finai ina so. Dukkansu ina so amma Kwana 90, na fi son Kwana 90.
Wane jarumi ne a masana'antar kake jin cewa ya koma gida ya zauna kawai?
Ya koma gida ya zauna? Wanda baya son harkar fim.
Wace jaruma ce ka ji cewar ta koma ta zauna?
Wadda take son ta yi aure.
To, Malam Abdulaziz Sahir.
Musa.
An yi abubuwa, an ga abubuwa, kuma ana ta tafiya akan abubuwa.
Sosai.
Dole akwai madubi. Idan muka koma misali ƙetare, wa ake kalla a matsayin idol? Wato
Idol, wanda nake kalla a matsayin idol gaskiya Salman Khan.
Jarumi Salman Khan.
Eh, su biyu ne, yes, su biyu ne, da Tiger Shroff da Salman Khan.
Na. Jaruma?
Jaruma?
Na.
To, wadda nake kallo a matsayin jaruma ita ce Katrina.
Katrina ke.
Eh.
Okay. So, Abdul, wace kala aka fi so?
Kala, launi kenan.
Launi.
Launin da na fi so, na fi son launin fari da baƙi.
Malam Abdul, wace mota aka fi so a
Mota da nake so in hau? To, akwai wani take da nake wa wata mota, Fasa Mandi. Marsandi kenan. Ita ce Fasa Mandi. In ka ji na ce Fasa Mandi. Eh, Marsandi, eh, ina son Marsandi.
Wasu irin mutane aka fi so a yi mu'amala da su ko a haɗu da su?
Mutanen arziki, masu kirki, wanda ba su cuce ni, ba zan cuce su ba.
So, Malam Ali, wato kamar a wani lokaci aka fi son a huta, da yammaci ko da safe?
Eh, lokacin da nake so na huta gaskiya shine lokacin da Allah ya sa mana mu huta. Eh, dare kenan.
Wace waya aka fi so a riƙe?
Wayar da na fi so na riƙe? Daidai kuɗina, daidai shagali na. Daidai wanda kuɗina ya isa siya zan siya. Eh.
To. Lokaci ya fara cin mana, kuma masu sauraro suna danƙare da tambayoyi ƙwarai da gaske, saboda yau gidan namu muna ɗauke da wato ainihin babban jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, kuma wanda ya ba da gudunmawa matuƙa gaya a cikin fim ɗin Kwana 90, wanda aka fi sani da Malam Ali Abdulaziz Sani.